Trump ya zo zai raina mana hankali, ya ce mana wai yaƙin nan yanzu ya tsaya. Wai ya ce a satin nan za a je Europe da tawagar Iran da Israel da Amurka, za su je su signing din negotiation, za su signing din deal na peace kenan. Ma'ana yaƙin nan ya zo ƙarshe ga baki ɗaya total ɗinsa. Duk wani blockade da Amurka take na kulle Hormuz za ta daina, ita ma Iran da take kai harara cikin Israel za ta daina, da ma sansanin sojojin Amurka duk za ta daina. Sai dai kuma ba ku sani ba, wani abu da ya faɗa, ya ce wai a wannan tattaunawa da suka yi ta tsakaita wuta tsakanin su shi da Iran, wai ba a gaya Benjamin Netanyahu ba. Kuma kun san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Komai sai da amincewarsa da sahalewar Benjamin Netanyahu take kudarantar da kudaranci a ko ina a faɗin duniya. Duk yaƙe-yaƙen da Amurka za ta yi, in dai a Gabas ta Tsakiya ne, mun san dai ba sa wuce Gabas ta Tsakiya sai da sahalewar Isra'il da kuma Prime Minister Benjamin Netanyahu. To abin da Trump ma ya fito yake faɗa, yake cewa a gaban 'yan jarida, za ku san cewa ma raina mutane hankali yake. Wai yana cewa wai Benjamin Netanyahu kwata-kwata ma bai san da maganar nan ba. Kuma ya fito gidan jarida yana faɗa cewa wai ai za a yi signing da wannan. To yanzu gidan jaridan nan personal gidan jaridar sa ne, ko yana tunanin mu yanzu ta aka muka samu labarin nan? Shi yana tunanin Benjamin Netanyahu ba zai samu labarin nan ba. Shi ma san raina hankali ne gaba ki mai da al'umma da mabiya bayan sa, yana neman mai da su wawaye ta su rayuwar da ba san me suke yi ba kwata kwata. Mu muna nan muna bibiyar sa, kuma duk abin da yake wakana za mu zo mu ci gaba da kawo.
Wato ƙasar Saudi Arabia da ƙasar wato UAE ta Dubai, daular Larabawa kenan, da kuma ƙasar Qatar suna nan suna zama na shirye-shiryen za su canja wato cinikayya ta harkar kuɗi daga kuɗin ƙasashen mamayan nan, wato na dala kenan, za su canja zuwa ƙasar Sin. Za su dinga amfani da kuɗaɗen ƙasar Sin, wato ba sai mun faɗi suna ba, za su dinga amfani da shi, wato na kuɗaɗe na yuan kenan. Za su dinga amfani da shi na harkar sayayya ta kamar mai da sauran iskar gas da sauran abubuwa dai za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ce lalle lalle idan mutum yana so ya yi harkar cinikayya da irin waɗannan abubuwan, dole ya yi amfani da kuɗin ƙasar Sin, wato yuan za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda suka datse wannan ruwan, sakamakon cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba, sannan kuma ƙasashensu suna shiga cikin wani yanayi na hali na kariyar tattalin arziki. Idan suka ci gaba, wato arzikinsu zai ta yin baya sosai, za su samu matsala. To shi yasa za su ke zama za su tattauna akan cewa za su koma sayayya da kuɗin ƙasar Sin, sakamakon wannan na Jamhuriyar Musulunci bayani da ta yi. To duniya fa so take ta canza daga inda take zuwa yanzu, sakamakon cewa idan kuka duba alƙalaman suna canzawa, dole dole zai canza. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
Shin ko ma iya cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi amai ya lashe ne? A cikin daren da ya gabata, shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi wani babban alkawari inda ya bayyana cewa ƙasar Iran za ta ɗanɗana kuɗarta, inda ya bayyana cewa ya shirya tsaf domin yunƙurin ƙwace wani babban tsibiri wanda ya kasance tushen tattalin arzikin man fetirin ƙasar Iran ne, ma'ana Kharg Island, wanda aka bayyana cewa ƙalla kashi 90 na ɗanyen man feturin da ƙasar Iran ke haƙa a wannan guri shine wanda ake fitarwa zuwa kasuwannin duniya. Rahotanni sun bayyana cewa a cikin ƙasar Amurka an jiyo waɗansu fitaccen sanatoci irin Sanata Graham sun bayyana yiwuwar ƙwace wannan babban tsibiri daga hukumomin ƙasar Iran, inda suka bayyana cewa ƙasar Amurka za ta tabbatar da cewa ta aiwatar da kwatankwacin abin da ya gudana a ƙasar Venezuela na samun access, ma'ana samun dama kai tsaye da cibiyar ɗanyen man fetirin ƙasar, ma'ana cikakken maƙogarin arzikin ƙasar baki ɗaya. Waɗansu masu fashin baki a duniya sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan bayyana kalamai masu tsauri wanda Trump yake bayyanawa kai tsaye yana yunkurin gabatar da su a cikin gidan ƙasar Iran ka iya ƙara taɓarɓara wannan rikici da ke faruwa, sannan ya hana samun cimma yunkurin da ake na samun daidaito a tsakanin ɓangarorin. To amma me zai faru? Jim kaɗan bayan wannan sanarwa, ƙasar Iran ta fidda ta sanarwa a hukumance, inda dakarun rundunar sojin ƙasar masu kare juyin juya hali sashen Khatam al-Anbiya suka bayyana cewa suna shirye cikin matuƙar shiri domin ɗanɗanawa su fafawa cikakken abin da ake kira da martani, inda suka bayyana cewa za su kai martanin da ba a taɓa ganin ya faru ba tun biyo bayan ɓarkewar wannan rikici. Ƙasar Iran dai ta yi alwashin cewa za ta kare dukkanin dukiyoyin ƙasarta da kuma guraren da ya kasance cibiyar tattalin arzikinta ba tare da shakka ko kuma tsoro ba. So amma me zai faru? Jim kaɗan bayan fidda waɗannan rahotanni, shugaban ƙasar Amurka Trump sai ya mi'ara koma baya, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ya kansale, ma'ana Amurka Ta fasa ɗaukan wannan mataki wanda ta yunkurin gabatarwa a cikin gidan ƙasar Iran. Wannan sanarwa dai ta jijjiga duniya matuƙa, musamman abokan ɗasawa ƙasar Amurka, inda aka je waɗansu manyan shugabanni daga Isra'ila sun fito suna bayyana rashin jin daɗin su biyo bayan wannan ƙuduri da shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ya ɗauka. A rahoton daga jami'an ɗan Yahoo sun bayyana cewa sun sa rai a cikin wannan dare cewa za a ƙara tsaurara matakan matsin lamba ta hanyar amfani da ƙarfin soji a kan ƙasar Iran. Sai dai lamarin sanarwar ya matuƙar ɗaure musu kai da kuma ba su mamaki, inda shugaban ya fito ya bayyana janyewa daga wannan ƙuduri nasa. Ƙasar Amurka da Isra'ila dai sun jima suna gabatar da matsin lamba a kan Tehran, inda aka bayyana cewa duk wani babban ƙudiri da Washington za ta aiwatar a kan Iran yana da alaƙa da tsaro na Isra'ila. Babban dai abin tambaya shine, kana ganin wannan yunkurin dakatar da ɗaukan wannan mataki akan ƙasar Iran wanda Trump ya yi wani sabon ɓangare ne na dabarar diplomasiya, ko kuwa dai akwai wani sabon shiri wanda shugaban yake gabatarwa ta ƙarƙashin ƙasa? Menene ra'ayinka?